Rabbaka hakimun alim ko. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Iliya kullun min salihin wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta kullan faddalna ala alamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha min ibadihi wa law ashraku lahabita anhum ma kanu ya'maluna. Ulaika alladhina hadaynahum fabidihum wa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ulaika alladhina hada Allahu yudahum muhtadi. Ko? To kaji, shikenan sai aka zo, saboda ya samu yanayin yanda abun yake tafiya. Da ya zo aka fara fitowa da shi, sai aka sai ga abin da ya fara gani kamar, ya fara ganin kaukab. Da ya ga tauraro sai ce, a wannan Allah na kenan. Da aka daɗe sai tauraro ya ɓace, sai ce, a ina, ai abin da yake ɓacewa ba Allah na ba ne, Allah na baya ɓacewa. Da aka wuce ya zo ya samu, sai wata. Da wata ta fito, ita ma ta ɓata, ya ce, inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wa ma ana minal mushrikin. La akunanna minal qawmi dhalina. To in fa abun nan fa ya zama haka, to ni ma fa ni dai na san Allah na dai baya ɓata, zan zama cikin batattu. To yayin da ya ga walamma ra'a shamsa bazigatan qala haza rabbi haza akbar. Ko walamma afala qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. To kaji Annabi Ibrahim kenan, da irin abubuwa da in ka je duk karatu zai kawo mana da wayannan cikin karatu duk za a kawo annabawa wayanda aka yi albarka, wayanda duk suke ciki. To baban da ya gan shi, to dan shi nan Alkur'ani da yake shi, Annabi Ibrahim ya zo da yawa a cikin Alkur'ani din. To a nan da ya zo kaga cewa yi wazkur fi kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyyan. Iz qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'an. Ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u, me zaka je kana bauta abin da baya ji, wala yubsiru baya gani, wala yughni anka shay'an, ba zai amfane ka ba. Me amfanin wannan bauta? Ba zai yi ba baba. Ya abati, la ta'budu shaytani. Yawa sai ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika bihi fattabi'ni ahdika siratan sawiyan. Yace ya babana, amma ni fa qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika bi, ni ilimi ya zo mini na annabta wanda kai bai zo maka ba, amma ka bi ni mu tafi duka siratan sawiyan, ma da kai saboda mu kai ka hanya madaidaiciya. To sai ya ce kuma ya abati la ta'budu shaytan, babana kar ka bauta wa shaytan. Inna shaytana kana lirrahmani asiyan, shi shaytan ya zama ga ubangijin Rahman watan asiyan mai sako ne, makiyin Allah. To wannan da mu ake yi gaba ɗaya. Mu guji shaytan. Aji dai kullu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa. Ba mu da makiyi, ba ka da makiyi, duk wani makiyi ƙarya ne. Shaytan shine babban makiyin mu, wanda yake so ya raba mu da Allah, ya raba babanmu da gidan aljanna, kuma baya son mu koma aljannan mu je mu samu babanmu, mu je mu zauna da shi. Inna shaytana kana lirrahmani asiya.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahmani fatakuna lishaytani waliya. Ya abati, ya babana, inni akhafu, ina tsoro, an yamassaka, ina tsoron an yamassaka, kar shaytan, an yamassaka min azabi, ina tsoron kar ka bari, ba ji maka tsoron azaba. Fatakuna lishaytani waliyan, ina tsoro maka azaba don kar ka je ka zamo, watan ka zama karinin shaytan a cikin wuta. Ba na son ka je ka haɗu da shaytan ko ka zama waliyi na shaytan.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
قال أراغب أنت، قال أراغب An alihatina ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya. Yace aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Ibrahim, kuma yanzu Allah nawa ne baka so, kana kin Allah na, kana zagin sa. Analiya ya Ibrahim, to wallahi la in lam tantahi la arjumannaka, ina gaya maka in baka yi nesa ka je na zagin Allah mu ba, ka je na zagin dodon mu, to gaskiya ka yi nesa, in ba haka ba zan la'arjumannaka, zan jefe ka da duwatsu ko da maganganu marasa daɗi. Wa hajurni maliyan, ka nisance ni kawai, ka nice ka da nisa, ka nisance ni, in ba haka ba gaskiya in na ganka ma ni raina ɓaci yake yi, saboda kawai ka bar nan wajen kawai. Allah ke.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala salamun alayhi sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To bayan baban yayi fada, shi sai ce salamun, qala salamun alayhi sa'astaghfiru laka rabbi, babana ai kai haƙuri, in Allah da zan nema maka gafara ma wajen Allah. Kuma shi yana faɗa nan ne, shi yake faɗa cewa to wannan hujja ce na duk wanda zai yi magana wa babba, musamman iyayen shi, duk yanda suka bata maka rai. Kaji da karatunmu da muka yi jiya na shekaran jiya na sunancin suran, ko me kai dai zaka ba su amsa ne cikin kwanciyar hankali, ka gaya masa magana mai daɗi. Ƙala salamun alaika babana sa astaghfiru laka rabbi, ai ma insha Allah kar ka yi fushi, kar ka damu baba, in Allah da zan ma nema maka gafara ma wajen Allah, innahu kana bi hafiyan, ai ni kuma wato ma'ana Annabi Ibrahim ya ce wato ma'ana ni ai ni dan gatan Allah ne, wato bana tambayan abu, Allah yana mini lutufi, ni bana tambayan Allah bai bani ba. Saboda haka, saboda wannan da nake da shi zan maka addu'a Allah ya yi maka, Allah ya gafarta maka. To nan mutane da yawa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kan Adamu har kan shi ba a taba samun wani cikin kakannin shi ya zama mai bauta wa dodo ba sallallahu alaihi wasallam. Tunda to shi ne ake cewa wannan Azara din dan uwan baban shi babansa ne, saboda in ka je wancan karatun na cikin suratul Hijr ko rabbi anni muqiman salatu wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a, ya ce rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Haga a can yana yayi addu'a har da iyayensa. Haga da inda ba baban su shi wannan dai kafiri ne, ba zai yi masa addu'a ba. Don akwai inda aka yi maganan cewa Ubangiji ya yi maganan cewa ba a yi wa irin ba a yi wa kafirai iyaye kafirai misali wanda aka sani lalle sun mutu a cikin kafirci, bayan da ka iya. In mutum ya mutu yana la ilaha illallah wannan ba laifi, in an je lahira akwai yanda za a yi. Amma in babu la ilaha illallah nan gaba ɗaya, to babu yanda ka iya, sai dai ayi haƙuri. Sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiyan.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Wa atazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa adu ila rabbi asai an la akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yace to shikenan, wa atazilukum wa ma tad'una min dunillahi. Yace to yanzu kan zan nesance ku, zan tafi din da abin da kuke bautawa Allah, da abin da kuke bautawa kamun ba, wato ko ba bayar Allah, wato da dodannin ku da abin da kuke bauta duk da ku da dodannin gaba ɗin ni wa tazilukum zan bar ku. Wa ma tad'una min dunillahi fa sai ina nema wajen Allah inda zan je ne Allah akunar bi du'a'i rabbi shaqiya, watan kar ma na zauna cikin ku har ma ya zama watan ya zama watan kar na zama cewa Allah ba zai karɓi addu'a ta ba. To saboda haka ni yanzu zan can in nesa da ku in je inda Allah zai karɓi addu'a ta, kar na zama cikin shaqiyai.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Wa Tazilluhum wa ma tad'una min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyyan. Wa walamma tazalahum wa ma yabuduna min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyyan. Yace to ai Ubangiji yake to bayan falamma tazalahum, bayan ya tafi ya yi hijira, Ubangiji ya ce daga su da abun da suke bautawa, sai Ubangiji ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba. To saboda haka don mu ɗauke masa kewa, sai muka kawo masa, muka bashi cikin ƴaƴansa, muka sa masa Ishaq, annabi Ishaqa da Yaqub jika. Kuma duka Allah ya ce wa kullan ja'alna nabiyya. Allah ya ce duka kuma na bayan Allah ya kawo masa su, ya azurta shi da su. Am ya su dun me yake ta walaqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikma wan nubuwata wa atainahum mulkan aziman. Ko Allah ya tara wa alu Ibrahima, wato Allah ya ba su kuɗi da ‘ya'ya da girma da annabta. To Allah ya ce duk mun musu wannan, kuma na ga wa habna lahu ishaqa wa Yaqub, sai na hada masa ishaqa da Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyyan, duk mun sa sun zama annabawan Allah.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wa habna lahum min rahmatina waj'alna lahum lisana sirqi aliyan. Bayan wa habna lahum min rahmatina, Allah ya ce mun sake ba su watan daga ni'imomi min rahmatina, kuma waj'alna lahum lisana sirqin aliyan, sai muka zama zuriyar Annabi Ibrahim ɗin nan, sai muka ɗaukake ta, ta samu wani alfarma na yabo, watan sikin aliyan, watan maɗaukaki. Dukansu kowane addini ma so yake ce jikan jikan, kaga in ka je Hudu, Yahudawa za su ce babansu Annabi Ibrahim. Kowane addini cewa yake yi Annabi Ibrahim shine babanmu. To saboda haka Allah ya ɗaukake shi, kuma ba za ka taɓa jin wani ma kana Ibrahim yake cewa hanifan wa ma kana minal mushrikina. Shi Allah ya wanke shi sai jina Ibrahim daga shirka. To sai Allah ya ce gane sai ke aliyan ko ina ka ji Annabi Ibrahim ya ce kowa Allah Allah yake ya hada zuriya, ya zama zuriyarsa ya hada cikin sai jina Ibrahim. Kamar yadda shi yake faɗa a karatu cewa in Allah yana son mutum sai ya gaya mala'ika Jibrilu ina son mutum, sai mala'ika Jibrilu shi kuma sai a ce ya gaya wa duniya gaba ɗaya Allah yana son sa. Yasa shi waliyin Allah za a ga kawai ana son sa, sai ka rasa me yasa kake son shi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulub walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Sai Allah ya saka soyayyan bayin Allah, sai ya ga waliyan Allah sun zama masoya a cikin mutane. Wa anna lahum lisana sidqin aliyan, ya zama Annabi Ibrahim zuriyarsa ta zama masoyiya, kowa yana son ya hada zuriya, ya hada sunansa da shi.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
واذكر في كتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. Kuma kaji kun ji jama'a, tun daga can ake cewa waskur, ana cewa an kira Yahaya, an kira waye, ana kiran an waskur fi kitabi Maryam, waskur fi kitabi Musa, waskur fi kitabi Ibrahim. Me yasa wai Allah yana gaya wa manzon Allah wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbita bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa mau'izatan wa zikra lil mu'minin. Yace ya Rasulullahi, ina fakir muna gaya maka kissoshin annabawan nan saboda ka riƙa jin yadda suka rayu, a riƙa baka labari ka ji yadda abubuwa suka, don hankalinka ya kunɗe riƙa kwanciya. To haka shi yasa mu ma shehunanmu muka sa maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ba abun da ake a maulidi sai gaya mana tarihin manzan Allah. To saboda haka baka da hujja ka ce maulidi ba kyau, ko ka ce a annabi bai yi ba, ko wai a wanda ake don shi kuma ka ce kuma yayi ko. Amma ai za ka ji birthday na sauran mutanen duniya ko har a gayyace ka, shugaban kasa ya kira ka birthday, har matar gwamna ma tana kiran malamai birthday ko. In an je me ake faɗa? Ba sai aka gwamna in an gama abubuwan ba za ka kama yanka kek, ba sai an ce wannan shine wane wane yayi kaza yayi kaza ba. Ai maulidi kenan mu a wajen mu, in an zauna tarihin manzon Allah ake karanta mana. Saboda Allah ya ce annabi kullan naqussu alayka minan ba'i rusuli ma nusabbita bihi fu'adak. To annabi kenan Allah ya ce ina karanta, ina gaya maka tarihin annabawa. To yaya mu Yanzu nan da muke karanta wannan tarihohin ba sai ji muke kamar a zamanin muke ba, hankalinmu na kwanciya, muna ji ana ta wazkur wazkur, ana ce wannan, muna ganin in mulki ne, in dai gawa ga gashi na Allah me yin yanda ya so. Kaga dai Isa, Allahu akbar, uwarsa kawai ita ba ran da ta fara yin wankan haila, tana fitowa kawai ta yi ciki ta haife shi. Ikon Allah, Allah ya yi hikima a wajen. Don me? Ai akwai ba wata mace wacce ita kuma ba ta da uwa, ita uba kawai take da shi. Wanne ne ban mamaki? In dai an ɗauke wanda ba uwa ba uban aka yi shi Adamu, to ai wanda ya fi mamaki wanda take da uba ba ta da uwa, saboda namiji bai da wajen ajiye ciki ko. To Adamu sai zama Adamu baban Hawwa'u ne, Hawwa'u ba ta da uwa. To saboda haka Allah yana son ya haɗa, ga can an yi ba uwa ba uba, ga wannan tana da uba ba ta da uwa, to ana neman mai uwa ba uba, shine Allah ya halitto Annabi Isa. To kaga an hada Hawwa'u da Isa kenan. Isa yana da uwa bai da uba, Hawwa'u tana da uba ba ta da uwa. To kaga duk wannan kaji abin da Allah yake yi. Yau ga dan jariri daga yana cikin yanzu na aka haife fi awa ɗaya awa biyu ba, ya fara cewa mutane inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. A yanzu ba ka haife shi. To duk dai a nuna maka hikima ta Allah, kai dai kawai ka zama mai taslimi. Duk abin da aka ce maka Allah, ka ce Allah yayi, Allah zai yi abin da yafi wannan. In ya kare sai ce kun fa yakun idza kaza amran, ai ma me sai ma an hada ciki ko an hada wani kasa, daga Allah ya ce kun kawai. Ba Adamu ma za a iya cewa kun ya tashi, ba ma hada kasan ba, amma don Allah na son ya hada wata hikima a kasa, kasan nan da za a harhaɗa wani karatu ne, wani hikima ne saboda jikinmu aka. In ba haka ba kawai za a ce Adamu kawai sai ballo a cikin mala'iku a fara masa tambayoyi. Ka gane ko? To duk kana tafiya da Qur'ani, Qur'anin nan le dabbaru ayatihi ko wale tazakkar ulul albab. Allah ya ce muna karanta don ku tadbir. In aka yi maka ba kawai Qur'ani zai wuce ba ne, ka zauna in an ja maka aya ka tsaya ka yi tadabburi akan aya din. Hikimomi ai duk yanzu sharrorin da yake faruwa a duniya da ake cewa makiya Allah, ai sirrin musulunci, littattafan musulunci suka ɗauka, suka ɗauki duk abin da suka ɗauka nan, duk hikimomin na cikin littattafan musulunci suka samo shi. Saboda an dabbara an cire, in an haɗa alif da wau, in an haɗa wannan arithmetic ɗin, an haɗa wancan abu kaza zai yi. Duk wani jirgin sama wani mai kake kallo. To ai musulmai ne suka tsaya suna wasa, inda su ma za su dabbara su riƙe addu'a a ƙofar Allah, ai abu ma ba zai motsi ba ko? In an haɗa abu yayi motsi ko me, in kawai suka haɗa su kuma nasu abun ba zai motsi ba. Ko misali kowa ya gwada ya riƙe abin da Allah ya bashi, ya mai da hankali a kan shi. Le dabbar ayati wale zakar ulul albabi. In ka je ka ji ana karatun Qur'ani, ka tsaya ka ji, ka ɗauki abin da ka ɗauka, ka koma ka duba wani hikima ne Allah ya saka a wannan waje. To an yi wannan, aka zo aka yi sayyidina Ibrahim baban kowa da kowa aka yi. Yanzu za mu shiga Annabi Musa. Daman shi Musa ne kun sani shi ya fi kowa, an fi maganarsa da yawa cikin Alkur'ani. An ce ya zo ya kai wajen 130 da wani abu ko alarama, an ce ya kai 130 da wani abu aka ambace shi a cikin Alkur'ani, kuma da shi ne ya fi kusa da mu banda Annabi Isa. Uzkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ka ba su labarin Annabi Musa. Annabi Musa mutum ne mai ikhlasi, ko kuma mutum ne da mukhalas, wato muka kiyaye shi duk abun da yake ciki Allah ya sa sai muka kiyaye, kamun abun ya faru sai mu kiyaye shi a ciki. Ana neman sa a yanka shi, muka cire shi. A duk dai mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Sannan shi Annabi Musa annabi ne, rasul manzo ne kuma annabi ne. Da yake a nan gaban mun shiga suratul Taha za a yi karatun sa, nan ne karatun sa yake da yawa. Saboda haka nan innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Wa nadaynahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Wa nadaynahu, Ubangiji sai muka kira shi min janibi turil aymani, watan sai muka kira shi zuwa dutsen Turi Sina. Amma al'aiman wato yana janibin, yana ɓangaren hannun daman sa daga inda ya fito shi Musa din. Wa qarrabnahu najiya, Allah ta muka kusatar da shi, sannan muka bashi gata, shi ya zama muna magana da shi.
Yana Musa kalamullah, shi yana magana da Allah. Allah ya ɗaukake shi babban abin na qarrabnahu najiya, mun matso da shi kuma muna magana da shi.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa Hamna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiya. Ko muka yi masa daga rahama ga ni'imominmu, muka sa ɗan uwansa Haruna, yayansa, wanda shi ya roƙa, shi Musa ne ya roƙa akan Allah ya bashi. Yake cewa ina ne ke faɗa wancan karatun, Haruna akhi usjud bi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa naskuka kaseera innaka kunta bina basira qala qad utita sulaka ya Musa. To shi ya nema wa ɗan uwansa annabta. Shi yana gaya mana kullum a wa'azinsa sai ce to ƴan uwa guda biyu ne, akwai ƴan uwa na Annabi Yusufa, akwai Musa ɗan uwa na Musa na Haruna. Shi dai kaga yadda ake duk da dai annabawa ne wai misali, amma a ƙarshe ai shi cewa me ya faɗa ne a can, illa anna zaga shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi la har ya ce ƴan uwana din ma, shi Musa ya ce ƴan uwa, shi Yusuf ya ce ƴan uwan nawa ma shaydan ne kawai yayi abin da yayi, ba ma halin ƴan uwana ba ne annabawa misali. Kaga su ma ka gane, amma dai wai ka gane tafiyar da take. To amma Musa shi ya roƙa wa Allah, Allah ka sa Haruna ka bashi annabta, ka haɗa ni da shi mu je mu isar da sako, saboda ni harshe na baya fita, amma shi ka bashi annabta don mu je da shi, da shi harshe zai ya fi harshe na fita, ya za a fi jinsa. Ushdud bi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kaseeran wa nasbihaka kunta bina basira qala qad utitu laka ya Musa. Na'am, bismillah.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Ka sake ba su labarin annabi Isma'ila, innahu kana sadiqal wa'di, wani mutum ne mai cika alkawari. An ce sun yi da wani su haɗu a wani waje, ya jira shi kwana 3 mutumin bai zo ba. A wani kauli ma ce shekara guda yayi yana zuwa don su haɗu. Shi yana faɗa a nan cewa to wannan yana nuna mutane a zauna a riƙa cika alkawari. Kaji kirari da Allah ya wa annabi, innahu kana sadiqal wa'di. Kar kuma ka zauna jama'a zama irin wasan nan da ake wa ai siyasa ne, ai sai an musu haka. In ka san ba za ka yi wa mutane abu ba, kar ka yi musu ƙarya. Allah ya baka wannan iko, za ka cewa za a yi, za ka iya cewa ba za a yi ba. Me ne wa mutum ƙarya? Me na yaudarar shi? Ka shiga cikin wannan abun na alamatul munafiq salasa ko? Iza hadasa kazaba ko? In yayi magana, duk maganar da yayi sai a ce ƙarya ne. Wa iza wa'ada akhlafa, kadan yayi musu alƙawari ba zai cika alƙawarin ba. Wa iza tumina kana, kadan aka bashi amana kuma zai ci. Iza hadasa kazaba, duk maganar da yayi ƙarya ne. Kamar wani hadisi da yake cewa ka kiyayi ƙarya, ka sani ƙarya yana jawo mutum ya kai shi ya halaka shi. To shine sai mutum ka zama ka har ya min da Allah kazzaba, wato kai ta ƙarya, kana ta ƙarya har a rubuta, kai ka ɗauka wasa ne, har a rubuta maƙaryaci, a rubuta ka maƙaryaci. Sai a zo mutane ya ce wane, hai wane ya gaya maka wallahi ƙarya yake yi, har ya zama wannan. Watan kana ta ƙarya wa mutane, kana ta ƙarya wa mutane, har ka zo a yi magana, sai Allah ka rabu da shi, sai dai an to, sai dai Allah ya sa mun yi, amma wane maƙaryaci ne, ba zai yi ba. Kai kuma ka ɗauka wasa, ka ce wa mutane ai siyasa. La, wallahi ba haka ba. Ɗan adam ɗan adam ne, ai ya san zaka iya yi ne ya tambaye ka. Saboda haka kai wanda Allah ya ba wa mulki ko ya ba, akwai inda ake maganan ƙarya ta zama ta da kyau, shine aka ce wajen dabara, wajen biyu ko uku ne, wajen aure zaka iya wa mace ɗan yaudaran nan da ake yi don ka aure ta ko, sannan zaka iya yin wata dabara na magana da ba haka take, amma don ka yi sulhu tsakanin mutane. Ka tabbata wannan magana in na yi ta za su gyaru, to sai ka shishirya ka annan duk ba komai wajen Allah, amma ka san ba za ka ba mutum abu ba, ba za ka yi mishi ba, ka ce masa zan maka, kuma kai ka san a zuciyarsa ba ya san shi ba zai ba, wai yana cewa insha Allah ba ne. Ka san ya ce insha Allah yana iya faruwa a kowane lokaci. A ya riga ya san daman ƙarya kawai ya maka, ce malam Allah ai wane maganar siyasa ne kawai. A wallahi ka daina, in ka ki ka dauna wallahi har Allah Wane, abun nan da muke so, in Allah ya yarda in na samu zan maka, amma yanzu ba hali, in Allah ya yarda. Ba kuma suka ce insha Allah, wai zai ce maka ai insha Allah dama Allah, a'a, kai kwata kwata ka cire maganan yaudara, saboda Allah ya san zuciyanka. In kai ka ce ai an ce insha Allah ba komai, eh to amma Allah ya riga ya san da ƙarya kake kace insha Allah din. A'a, amma ka faɗi insha Allah na gaskiya, ba wanda ya hana ka. In Allah ya yarda zan saya ma jirgin sama insha Allah, eh mana, in Allah ya kawo zan yi maka, misali wai ake faɗa. Amma ka san abu zai yi ba, ka san ƙarya ne, ka ce wa mutum. To aka ce hadisin ya ce iza hadasa kazaba, kullum suka yi magana ƙarya kawai suke maka. Wa iza wa'ada akhlafa, ya riga ya san ko zuwa ne, misali yanzu ka zo ne, to dalla ka same ni gobe ƙarfe 10, ya riga ya san ƙarfe 9 ya fita ya bar gidan. Ya riga ya san kawai ƙarya ne, ka same ni a waje kaza, ya san ba zai je wajen ba. Kai kana wasa da halittar Allah, ba za ka gode wa Allah da ya baka ba. Yau fa da Allah ya so shi da kake yaudarar nan fa, kai ne zaka zo kana tambayansa ba. Allah ya maka arziki, ana ganin girman ka, kuma ka tsaya kana yaudaran kanka, yadda ga cewa an gama abun ake shan wahala, a kulle mutum, a sa cikin fitina, cikin tashi hankali. Shi ya ɗauka saboda lokacin da kake aikin da aka baka karan sunan Allah, ka yi ta haɗe haɗe haɗe, ba kai gaskiya ba. Shine yanzu an cire sunan mulkin, to sai kuma mu gaya wa ba mai tare ga, saboda haka sai kuma asfalar safilina, sai a koma kai ka fi kowa ƙasa, ba za ka iya fitowa mutane ba, duk inda ka fito ana neman ka za a kulle ka. Kai ne kai wa kanka, Allah ya zaɓe ka, ya ɗaukaka ka, ya shirya ka, kai ka yaudari kanka, kuma kai ka sa kanka. Abin sai Allah, Allah ne kaɗai zai iya wa mutane, banda shi ba mai iya wa mutane. Saboda haka abin da zai yi ya yiwu, abin da ba zai yi ba ka gaya mutane gaskiya, ba dole ba ne, saboda kasu haɗa ka da Allah faɗa duk a ɗauke kaiwa ne har in kai alheri. Kwana na shekaran jiya muna tare da wani mutumi, na zaɓe shi, nace wani yayi wani alƙawari, sai wani ce yayi mutum ya ce na rabu da shi. Da muka haɗu wancan satin ne, na ce wani yayi wani alƙawari, ce wani muka yi ta musu da mutane, suka ce wallahi magana ne kawai, karabu kawai magana ne. Shi kala ya shekaran jiya mutum ya tambaye ni yaya, na ce ai a rannan daren ana yin magana kuma ya biya buƙata. To ka gani a lokacin yana yin kuma a lokacin kuma ya biya buƙata din, amma me amfanin ka bari mutane su shaide ka da cewa kai ka cika yaudara? Kar ka yaudari mutane, kar ka yaudare su, ka gaya musu gaskiya kawai, musamman ma mai mulki. Da kuka yanzu kai babba ne, kai yanzu ka faɗa ne abin da ka faɗa ake son aji. Ba zan iya yin kaza ba, amma za mu iya yin kaza. Ba zan iya baka kaza ba, amma za mu nemi kaza mu baka. Abun ne yayi yawa, sai haƙuri, amma in Allah da za mu ga yadda za a yi. Kuma kai cika alƙawari da wannan abu. Idza tumina kana, kar a baka amanan mutane ka ci amanan su. In an bashi amana cinyewa yake yi. To in an baka amanan mutane kar ka ci amanan su. Allah yana kallon ka, kuma Allah ya san in ka ci amanan su, ya san ka ci amanan su. Kai kanka ka san in ka ci amanan su, ka ci amanan su. Don kai ka san naka, ka san wanda ba naka ba. Kai adalci a tsakanin mutane. In aiki kake yi, aka turo kuɗin da za ka yi aiki da shi, ka yi na aikin kawai, saura kuma ka yi abin da ya dace. Ba kawai a kawo kuɗin al'umma gaba ɗaya ka mai da shi naka ba, wannan zalunci. A kawo kuɗi na al'umma, kai kuma ka ɗebe ka mai da shi yadda ka yi, sai wanda ka ga dama za ka biya, sai wanda ka ga dama za ka ce a ɓoye maka wani. A an kawo kuɗi, ka yi naka sabis ɗinka, duk abin da za ka yi sabis wanda aka baka, wannan naka ne, saboda kai ne babba yau, an ware maka. Abin da ya saura kuma ka yi adalci daidai gwargwadon zaman lafiyanka da mutane. Kar ka ci amanan mutane. Kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka cin babban halin munafici shine cewa mutum a bashi amanan mutane ya ci. Allah ya kiyaye mu. To Annabi Ismail, innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Innahu kana sadiqal wadi. Kaji shi ana yabonsa da cewa mai cika alƙawari ne. Kaji a wani ƙauri an ce kwana 3, a wani ƙauri an ce shekara yi. Wa kana shi Annabi Ismaila shi shine dan Annabi Ibrahim, shine kakanmu, wato shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a cikin annabawa ya zama balarabe. Ya aka yi lokacin da Annabi Ibrahim ya tashi zai tafi can ƙasar Masar, a hanya irin masu tattare in an zo shiga boda, to lokacin sarkin zamanin in an gama ce mai kyau automatic kawai za a kai wa sarki ne, mai ƙwace ne. To an zo boda za a wuce, Annabi Ibrahim ya tare da matar shi.
Sai aka ce mata, aka ce wannan ba sai ce ‘yar uwarsa ce, wannan ‘yar uwarsa ce, za ka tafi da ita. To amma sai aka ce sai aka yi masa abu kamar CCTV, da aka tafi da ita duk abun da yake faruwa yana kallo. Wato don ma kar Ubangiji kenan, don ma kar a je ya samu wani shakka ko, sai aka yi masa kamar CCTV, duk abun da aka je ana kallanta da sarkin. Sarki duk yadda ya yi ƙoƙari sai Allah ya hana shi, ya kasa, yana ɓari, ya tuba, kuma har ya zo ya bata kuyanga ko Hajara. To Annabi Ibrahim da lokacin da Hajara da matar shi da ɗan uwan shi Annabi Ludu, to aka tafi, shi Annabi Ibrahim an daɗe ba a samu aihuwa ba shi ma. Hajara za ita Sara suna tare, sai ta yi masa cewa to ko zai gwada da wannan kuyanga ɗin, ta bashi ita, ka gwada ko ita Allah zai kawo mana zuriya ta jikinta. To suka shiga da ita, ta samu ciki, shine aka haifi Annabi Isma'ila. Da aka haifi Annabi Isma'il, bayan ita da kuyanga ce tata, ita kuma ta bayar, ita kuma ta ce ayi. To sai gira ya dan fara kama ta kaman kishi na ciye zafin cewa wannan ta ayu, ka gane kenan. To sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim sai ya ɗauke su, Annabi Isma'ila da Hajara, ya ɗauke su tafi can bi bakkati mubarakatin hudal lil alamin ne, inda yake cewa inna awwala baiti mujallad, inda yake cewa zuriyati din.
أسكنت من ذريتي.
Iskantu min biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liuqima salata faj'al af'idatan min tahwi ilayhim farzuqhum min samarati la'allahum yashkuruna. To sai ya ɗauke su ya kai su can inda Allah yake nan ne jikin Ka'aba. Sai aka kai Annabi Isma'ila da Hajara, ya kawo su gaba ɗaya, ya zo ya ajiye su, ba kowa ba komai sai Allah, daga ita sai jariri. Ta ce masa, bawan Allah, yanzu ka ɗauko mu ka kawo mu nan. Aka ce yana ajiye su ya juya, ba zai ma iya kallon su ba. To umarni ne daga Allah, ba yanda ya iya. Ya san Allah, inna Allah la yudhi'u ajra nusi, Allah ya san ba zai walakanta amanarsa ba. Da ya ajiye ta da yaron, ta ce masa, yanzu ka aji ko da umurtanka aka yi? Sai haka da kai. Sai ya ce eh. Ita ce Allah, in dai Allah ne, inna Allah la yudayyi ahlahu, tunda Allah ne ya ce ka kawo mu, mun tabbata Allah ba zai walakanta mu ba. Aka barta da kai sai jinjiri. Dan abin da suke ci suna ci da abun sha ya kare, ga jariri yana ta kuka, ita kuma ga yunwa, madara ba kusan babu kenan. To hankali ya tashi. To can shine sai take hawa, inna safa wal marwata min sha'irillah. Sai take hawa Safa, tana hawa, sai aka zaɓi duwatsu guda biyu da Safa da Marwa. Tana hawa Safa tana leƙowa ko za ta hango wani hanyi, za ta hango wani abun da ya sama kamar ruwa, a je wajen. Ta sauko Safa ta je Marwa, ta sauko Safa ta je Marwa. Shine wanda kaga muke aikin hajjin nan so bakwai. To haka dai tana zuwa, tana zuwa, babu. Da ta zo ta zauna kawai, sai ga ruwan Zamzam yana ɓuɓɓukowa daga kafar Annabi Ismaila. Wannan ruwan Zamzam shi kuma sai ya zama cewa yana maganin kishi, yana maganin yunwa. Sai ta zama tana sha, yana zama mata kamar abinci kuma dai gashi nan ga ruwa ne na sha da yaro duka. Haga alheri ya fara zuwa ki, inna la yudayyi ahlahu. To suna zaune haka su biyu ba har yanzu, sai wata karafka sun fito, Larabawan kenan, Bani Juzur ko Jurmawa, sun taho su ma sai suka zo suka ruwa abun nan ɗinsu ya ƙare, ruwan shan su ya ƙare. Hikima dai ta Allah, duk abun da Allah yake so zai yi to zai kawo hikima. Sai suna hangowa, sai suka hango waɗansu tsuntsaye, kace wayannan tsuntsayen duk inda ka gansu akwai ruwa a wajen. Sai suka taho wajen ruwan, sai suka samu mata da yaro. Shikenan da suka samu mata da yaro sai suka zauna, sai wajen ya zama duniya a wajen abun nan kawai. Ana zuwa karafta za su zo, ana ɗiban ruwan, ana biyan ta misali, ana shan ruwan, sai dai waje ya fara zama gari. To annan ma a cikin su shi Annabi Isma'ila din ya yi aure, daga nan ne ya shiga cikin, ya juya daga Ibraniyanci aka koma Larabci. To shikenan wataran din An ce bayan shekaru ya yi auren, shi Sayyidina Ibrahim shine ya taho ya zo ya ga yadda suke. Da ya zo ya samu shi mijin baya nan, ya tafi, an tafi fatauci, an tafi cikin, an je ko an dai ya tafi ko gona ko wani baya nan dai. To sai Annabi Ibrahim ya zo, ta zo ta gani dattijo, bawan Allah, sannun ku, lafiya lafiya, ina mai gidan? Ah, muna nan lafiya alhamdulillah. Me kuke ciki a gida? Ai abun da sai haƙuri, muna wahala, ba abinci, cikin fitina, wallahi abun rayuwar da ga yanda take. Ya ce to Allah sarki, to in ya dawo da Allah ke ce masa ya canja ƙofar shi. Shikenan sai Annabi Ismail ya dawo, sai ya ce mata ba wani labarin, ta ce lalle wani dattijo ya zo. Ya ce ai babana ne, ba abin da ta ce wallahi ni dai ya ce mini kawai ka canja abin nan ɗin kofanka. Ok, babana yana umarni in sake ki kenan. Me yasa? Saboda ta tozarta mijinta, tana ta faɗan hal, tana ta faɗan gidan abin da ake ciki. To saboda haka ka gani ko ƴan uwa, iyalai, mata, har da kai namiji din, mutum ya je gaban mutum ya ce wallahi yau ba ɗora abinci a gidana ba, yau wallahi kaza. Wa ya sa ka, wa ya ka da kai ne kai gidan? Ba Allah ne ya maka ba? Sai ka je ka ta tozarta kanka a idon mutane, wallahi yau ko ɗora abinci ba a yi ba, yara suna ba ruwan ka bar wa Allah. Kai dai wanda ake gaya waye ne, ba Allah ba? Sai ka je ka gaya mishi kai, ma'ana ban da yawan tozarta kanka kai ma. Ke kuma iyali, kin ji, ba ruwanki da gaya ko ƙawarki abin da ke tsakaninki da mijinki ko mahaifanki. In dai da abu ka kina so, in kin ga suna da hali, za ki iya samu abu a gidanku, shi ba cin mutunci, za ki zaga ki karɓo ki kawo. Amma inda cin mutunci har ta abincin gidanku yanzu a ci muku mutunci da mijinki, saboda mijinki daga Allah ne. Yau mijin nan ko a ina yake, ana ce mata mutum kabari shi ko? To daurin aure Allah ke haɗa mace da namiji, ba wai mutane ke haɗawa ba. In Allah ya matarka ne, ko ina take sai an baka ita. Allah sa gidansu biloniya ne, wallahi baka da kokobo, talaka, riganka yage, amma Allah ya ce matarka ce, wallahi sai ka aure ta. Eh, wannan daga Allah ne. To saboda haka to ke iyali, to ke kuma sai ki rufa muku asiri, musamman za ku haifi yaya, ba ruwanki, haka Allah ya so. Ai waɗansu iyayen ma na aka bincika, ai da masu inda zaki tambaye su, su ma ainihin talakawa ne, yanzu ne Allah ya rufa musu asiri. To kin gani da annabi ya zo da ta tozarta gidansa, gidan sai ya ce mata in ya zo ya sake ta kawai ta tafi, wannan ba abokiyar zama ba ce. Bayan an daɗe kwana biyu sai ya sake zuwa, da yanzu ya samu ya sake aure, amma dai layin ɗin bai canja ba, yadda yake tun wancan ɗin haka yake. Ya zai ce mata kina lafiya? Lafiya. Ina mai gidan? Wallahi ya fita bai dawo ba. To in ya zo ki gaishe shi, ya rayuwanku kuma? Ta ce a ai ni'ima, muna cikin ni'ima, ai madara, nama, ai ba don ma baka zo da wuri ba, ai an rarraba da abincin, ai da ka samu alheri, ai muka muna cikin alheri, sai dai mu gode wa Allah. Sai ya ce Allah ya miki albarka. In ya zo ki ce riki gidan shi, saboda ta rufe asiri, kuma ana cikin yunwan fa. Eh, to Allah yana ba mu, kai kanka dan adam ka karkai wa tona kanka asiri. Kana cikin babbar riganka da rufin asiri ka zauna, wallahi kana zaune kawai kana jin tarbinka, sai ga wani kawai ya zo ya kawo maka rabonka ka tafi. Ka je ka samu mutum ka tona kanka asiri ko bai baka ba, me amfani shi? Ka tona kanka asiri, wallahi ya ta ce zan aurar, wallahi kaza, ba ruwanka. Ai za a yi aure, Allah zai yi, ba dai za a yi auren ba, Allah zai yi. In mutum ya matsa ka ce to malam ni ban gaskiya ba rufa baka zan yanzu kan mun zama family ɗaya, babu wani tonon asiri, gaskiya bayan da wannan kuɗin. Amma in kai kana da shi, in kana da shi ka saya wa iyalanka. Shehi namu Allah saka masa da alheri. Mu tun da muke shehi baya bai aurar da yarsa ya yi mata kaya ba. A'a, matarka ce an ɗaura aure, ya ce ɗauke ta, ko da daddare shehi zai ɗaura aure, ka zo ka ɗauki ba ta yarsa ka tafi da ita, kai can ka je ka yi abin da za ku yi don rufa wa juna asiri. Ba wani kuɗin katifa a ɗora mutum wahala, ya sai da gonarsa, ya sai da gidan shi. La ilaha illallah. Mutum ya haifa maka ya, ya ilimantar da ita, ya ba ta ilimi, ta zama mutum mai kirki, kuma ya zo ya auren maka, kuma ka zo ka tsaya a kansa wasu ya saya maka gadon da zaka kwanta da ita. Kuma ko da yana da halin fa, wani ma daman don wannan ma zai je aure, ya ga gidan yan masu kuɗi sosai sai ya je don wannan kayan da za a yi mishi. To da Allah mu taimaka wa junanmu, mu rufa kanmu asiri. Na san waɗansu mutane, wata kabila, wata ƙasa, su yanzu kuɗin auren ma bai da yawa. Ina ji misali za ce kuɗin Najeriya kamar ₦10,000 ake biyan sadaki.
Amma insha Allah a gidansu nan, wannan matar da ya aura din, a nan gidansu za ta haifi ya, yar ma ta isa aure, uwar bata tare ba. Saboda su yadda ake gadara a gina gida wa namiji, shi baba a ta ƙasar mace ce take da ɗaki a gidan babanta. Ko yaushe aka sako ki, ki zo akwai ɗaki ki. Saboda haka in ka ta auri mutumin, a gidanta za ta, a ɗan gidansu za ta tare. Saboda haka a nan gidan za a haifi ita wannan yar, yar ma ta yi aure, amma uwar bata tare ba. Haka ba wanda ya san sirrin su. Saboda haka a gyara, a ji tausayi. In ka auri yar mutane, in kana da halin yi wannan haɗa da a daina mai da ita, wallahi ana shan wahala jama'a. Wallahi mutane suna wahala a ƙauye. Ya sai da gonan shi, ya sai wani abokina zai ce, ya ce wallahi mota ta aka sai da mota ka baka da hankali ne. Don wai to wallahi ya za a yi? Nace baka da hankali wallahi, in ka ce masa in bai da kuɗi za ka karɓi yarka, in ba ka baka bashi ita ya tafi. A wai motar sa zai sayar fa, wanda ya saya uwar yarsa gado, wai za ta tare. Kamar da al'ada kuma da shi wahala a cikin ku. Allah ya kiyaye mu, Allah ya yaye, Allah ya sa mana alheri, Allah ya saka wa shaida alheri. Sannan wannan addu'a na salatul fatiha, na salatin annabi 200, da Allah jama'a taya mu, wallahi za a ga alheri in Allah ya yarda. In muka yi istighfarin nan kwana 10, muka yi salatin annabin nan kwana 10, muka yi la ilaha illallah nan kwana 10, insha Allah Allah zai biya. Sai kaga wata biyan buƙata ta addini ta shigo. Kar a yi wasa, shine kawai mafitan mu, addu'a, addu'a. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kuke lokacin da duk aka haɗu a kanku, ana mai da ku, ana so a halaka ku gaba ɗaya. Sai ya ce ana min qillatin, ya ce kuna ji rannan a lokacin ku kaɗai ce, a ai kuna da yawa, amma saboda son duniya da tsoron mutuwa an rarraba kawunan ku. To saboda haka a ji tsoron Allah, a riƙe addu'a kawai. Addu'a salahul mu'min. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan malaman mu, ya ji kan shehunan mu, shehi Allah ya saka masa da alheri. Allah ya taimake mu, ya taimake addinin musulunci, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Albarka manzo Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.